Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Saratu take cewa da na san abin da zan tarar kenan ba zan taɓa takowa wannan gidan ba. Sagir, ka cuce ni, Allah ya isa. Ta yi magana cikin surutai saboda hankalinta a mugun tashe yake. Kaɗan ya rage ta afka kan wasu da ke tsakiyar falo, tuni ta dawo tunaninta, nan ta bi su da kallo sai ka ce dabbobi. Zugar mutanen da aka cashe ne, wasu kan kujera wasu a ƙasa, ana ta matse-matse na juna. Saboda ɗimuwa Saratu bata san lokacin da ta zura da gudu ba, ko takalmanta bata ɗiba ba. Haka ta fice a gidan kai ka ce mahaukaciya ce sabon kamu. A can ɓangaren Dr. Umar kuwa, bayan sun gama magana da Sadiq, ficewa gida ya yi don ya sanar wa Abba zai yi aure. Abba na zaune ya yi sallama, duk da ya san babu amsa amma bai fasa yi masa sallamar ba. Abba da ke jin sa babu damar magana ya gyaɗa kai alamar ya amsa. Dr. Umar ya jawo farar kujerarsa ya zauna dab da Abba, Abba ya bi shi da kallon natsuwa. Ya san tabbas akwai abin da Dr. Umar ɗin ke son gaya masa. Shiru Dr. Umar ya yi, ya rasa ta wace hanya zai gaya wa Abba batun auren. Ba ya son Abba ya fushi da shi idan ya san dalilin auren, wato auren ramuwa. Zai iya hana shi yin auren ma, don haka ya danne ɓacin ransa sosai. Kamar abin arziki ya sunkuyar da kansa yana ɗan sosawa. Murmushi Abba ya yi kafin ya riƙo hannun Dr. Umar ya matsa alamar yana sauraron sa. Dr. Umar ya ɗan cije lips ɗinsa saboda yadda yake jin ransa na suya. Amma yana ta dannewa ya ce, "Am dama aure zan yi." Ya ƙarasa magana a rarrabe. Washe baki Abba ya yi sosai cikin tsananin farin ciki kai ka ce an yi masa albishir da gidan aljanna. Sai kaɗa kai yake, magana na cinsa babu damar yi. Dr. Umar ya ɗan yi guntun murmushi yana jin wani iri a ransa yadda ya ga ya yi wa mahaifin nasa ƙarya. Sai bai ji daɗi ba, to amma ya zai yi? Dole ya ɗau fansar abin da aka yi masa, don haka ya ci gaba da faɗin, "Mun yi magana da Sadiq, Abbansu zai je tambayo min gidan su yarinyar." Nan ma daɗi ne ya sake kama Abba, yana gyaɗa kai ya riƙo hannun Dr. Umar ya riƙe duka biyun yana jijjigawa alamar abin ya ƙayatar da shi ƙwarai kuma yana maraba da hakan. Kallonsa Dr. Umar ya yi, duk tausayin rashin maganarsa yake. Amma saboda ya sake kwantar masa da hankali ya saki fuska sosai, don dole haka suka kasance a tare. Abba sai murna yake kafin Dr. Umar ya canza topic ɗin zuwa wani zancen, don tuna zancen auren ma ya fara isarsa. Bayan sallar Magrib Umar suka samu Abban Sadiq suka sanar masa abin da ke faruwa. Shi ma ya murna ƙwarai da gaske, don haka ya ce insha Allahu zai je gidan su yarinyar zuwa gobe. Da ke tuni Dr. Sadiq ya nemo address ɗin gidan su Mira. A fusace suka shigo falon suna wurgi da jakar hannunsu. Mom da ke kan kujera ta ce, "Ya dai na gan ku a haka?" Anty Shafa cikin masifa ta ce, "Wallahi Allah ba zai yiwu ba." Mom ta ce, "Da aka yi me?" Anty Shafa na zaga falon cikin takaici ta ce, "Tsabar mutumin nan ya raina mana hankali, duk yadda muka taimaka masa a kan case ɗin Amira da Umar bai gani ba." Mom ta zaro ido a tsorace ta ce, "Wani abu ne ya faru?" Kasa magana Anty Shafa ta yi saboda takaici, sai Anty Jamila ce da tun ɗazun take cika take batsewa ta ce, "Saboda shi tantiri ne wai aurenta zai yi." Mom ta dafa ƙirji ta ce, "Ita wa?" "Amira mana." Anty Shafa ta faɗa kamar ta fashe don haushi. Tafa hannu Mom ta yi tana faɗin, "Yau mun haɗu da mayya kaska. Ashe har yanzu ba ta saki kurwarsa ba?" Anty Jamila ta ce, "Wallahi ni dai na gaji Mom. Zuwa wannan lokacin duk shegen da ya ce yana son ta da aure, gwara a liƙa mata shi mu huta. Wannan jaraba har ina?" Mom ta ce, "Ku bar ni da ita, insha Allahu wannan shi ne karo na ƙarshe. Dole a aurar da ita, ba zan lamunci shiga hancin da take muku ba." Anty Shafa ta ce, "Shi ma Sagir ɗin da alama sai mun biyo masa ta bayan gida ne. Mutum sai shegen nacin tsiya kamar bunsuru." Mom ta jawo hannunsa suka zauna kan kujera, magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Kun ga yadda nake baza mulkina a gidan nan ko?" Suka girgiza kai. Ta ce, "Kun ga yadda na raba uba da ‘yarsa ko?" Suka sake girgiza kai. Mom ta saki munafukar dariya ta ce, "Don haka kar ku ji komai a kan Sagir.
Ku sa a ranku kamar ya zo hannu ne, dole cikinku ya auri ɗaya. Take suka rungume ta cikin jin daɗi, suna ganin ma kamar an yi an gama ne. Mira na bayan labule tana jin su, wasu zafafan hawaye ta share tana tunanin ita kan bata san wace irin rayuwa take ciki ba. Komawa ɗaki tai ta zauna tana tunano rayuwarta ta can baya. Wasu abubuwan ta manta, kaɗan take iya tunawa. Za ta iya tuno lokacin da ƙanwar kakarta ta zo a kan za ta tafi da ita can garin mamanta Adamawa. Sosai Dad ya ƙeƙasa ƙasa ya ce shi ba za a raba shi da ‘yarsa ba, kuma hankalinsa ba zai kwanta ba idan ba sa tare. Haka ba don ta so ba Inna Fure ta haƙura a kan za ta dinga zuwa duba ta. Wani zuwa da Inna Fure ta yi sai ta ga gaba ɗaya Mira ta lalace kamar ba wacce ta sani ba. A lokacin Inna Fure ta ce dole sai ta tafi da Mira. A wannan lokacin tuni Mom ta juyar wa da Dad tunaninsa, shi ya sa ya rufe kunya. Ya yayyafa wa Inna Fure rashin mutunci har yana ikirarin kwaɗayi ne ya sa ta liƙe wa Mira, don kawai ya dinga ba su wani abun. Wannan furuci na Dad ya ƙona wa Inna Fure rai ƙwarai. Hakan ya sa ta sha alwashin ba za ta sake waiwayar inda suke ba. Idan Mira ce ga ta nan su jiƙa su sha. To da ke Inna Furen ce ma mai zumunci, hakan ya sa Mira ta rasa dangin mahaifiya. Saboda babu mai zuwa inda take saɓanin lokacin da mamanta ke da rai. Har hutu yaran dangin maman suke wajensu. Har hutu suke zuwa a wajensu, yanzun da babu ranta kowa ya juya mata baya. Matse idonta da ya yi ja ta yi tana ayyanawa a ranta. Da alama guduwa za ta yi ta bar gidan, don abubuwan da ake mata ya fara girman kanta. Washegarin ranar kuwa kamar yadda Abban su Sadiq ya faɗa hakan ce ta kasance, da wasu friend ɗinsa biyu suka tafi nemar wa Dr. Umar auren Amira. Lokacin Dad bai kai ga fita ba, da ke 10 a.m. ne yana gida, ya ji ana sallama da shi. Zuwa ya inda ake masa sallama yana bin baƙin fuskokin da kallo. Bayan sun yi musabaha Dad ya ce su shiga falon baƙi, hakan kuwa aka yi. Sai da suka zauna sannan Abban Sadiq ya gabatar da kansu. Dad ya karɓe su da fara'a sannan ya ce, ina jin ku, me ke tafe da ku? Abban Sadiq ya ce muna roƙon iri ne daga gare ka. Daddy ya ce iri kamar wanne? Abban Sadiq ya ce yarinyarka Amira muna nema wa ɗanmu Dr. Umar aurenta. Shiru Daddy ya yana duban su da mamaki ya ce Amira? Abban Sadiq ya ce ita dai, Allah ya sa ba a yi mata miji ba. Ɗan numfasawa Daddy ya yi ya ce ba a yi mata miji ba, alhamdulillahi. Duka suka amsa da fara'a kafin Abban Sadiq ya ce da alama insha Allahu mun dace. Ɗan murmushi Dad ya yana tuno maganganun Mom na jiya akan Mira bin maza take, hakan ya sa har kotu aka kai ta akan case ɗin, ga shi an kore ta a makaranta. Daddy ya ji haushi ƙwarai, don haka tun daren jiya yake tunanin kai Amira can ƙauye ya aurar da ita, don ba zai iya da wannan abin kunyar ba. Ka yi shiru ba ka ce mana komai ba. Abban Sadiq ya katse masa ɗan guntun tunanin da ya tafi. Daddy ya gyaran murya ya ce shi kenan, amma da sharaɗi. Abban Sadiq ya ce to Alhaji Ibrahim, meye sharaɗin naka? Daddy ya numfasa kafin ya ce ina son aurensu ba zai wuce sati 2 ba. Da fara'a sosai Abban Sadiq ya ce in dai wannan ne babu matsala, insha Allahu za a yi komai kafin sati 2n. Daddy ya ce saboda ba na so a yi komai ɗin na ce kada ya wuce 2 weeks, ma'ana ba ma buƙatar lefe ko wani kayan al'ada. Abin da Musulunci ya amince da shi za a yi, wato iya sadaki ma ya wadatar. Kayan da ya yi niyya kuma idan ta je can sai ya mata a ɗakinta. Shiru wajen ya ɗauka, kowa yana bin Dad da kallon mamaki. Abban Sadiq ne ya ce to haka ne Alhaji. Duk abin da ka faɗa bai saɓa wa shari'a ba, amma ba ka ganin kamar zai zamar mata abin gori? Ka san fa mu maza. Ɗan murmushi Dad ya ce ai tun da abin da na ce haka addini ya tanadar, so no need a yi dogon sharhi a kai. Gaba ɗaya wajen suka amsa da masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi, amin. Dad ya furta. A nan dai suka yi masa sallama suka tafi. Bayan tafiyarsu ne Dad ya iso cikin falonsu. Lokacin Mom tana karyawa ya shigo. Zama ya kawai bai ce komai ba. Mom ta dube shi ta ce har sun tafi? Dad ya girgiza kai ya ce i, baƙin Amira ne. Mom ta zaro ido sosai cikin mugun furuci ta ce wani alkaba'in ta sake jawowa ko? Girgiza kai Dad ya yana sake balancing a kan kujera ya ce neman aurenta aka zo yi. Tari Mom ta fara yi da sauri saboda ruwan tea ɗin da ta kurɓa ya sa ta ƙware dalilin jin furucin Dad. Sai da ta nutsu kafin ta ce waye yake son auren nata? Ta faɗa a tsorace kada a ce Sagir ne ya yi saurin aiko magabatansa saboda ya ce Aurenta zai yi. Cikin rashin damuwa ya ce, wani wai Dr. Umar. Dr. Umar? Ta furta hakan hankali tashe saboda ta san har da shi yaranta suke so. Dad ya ce, kin san shi ne? Saurin girgiza kai Mom ta yi tana saita natsuwarta haɗi da murmushin yaƙe ta ce, wannan abu ya yi kyau. Allah ya sanya alkhairi. Amin. Dad ya furta kafin ya ci gaba da faɗin, nan da 2 weeks ne auren. Na faɗa musu ba sai sun yi lefe da sauran abubuwa ba. Sadaki ma ya isa. Duk da Mom ta yi farin ciki da hakan, amma cewa take, haba Alhaji, ana aure ne ba lefe? Dad ya yatsuna fuska ya ce, wannan shi ne babban hukuncinta saboda abin kunyar da take neman jawo mana. Ba don Allah ya turo shi ba ma ƙauye zan kai ta. Ƙauyen ya fi dacewa da ita. Mom ta faɗi hakan a ranta, amma a fili kuwa ta ce, bari na zo, ina zuwa. Ta faɗi hakan tana miƙewa da sauri don duk hankalinta a tashe yake kada a je yaranta su rasa Dr. Umar ɗin. Tashi Dad ya yi shi ma ya wuce ɗakinsa saboda ƙarasa shiri. Yana faɗa mata ta sanarwa da Amira. To kawai Mom ta ce. Tana ci gaba da tafiya ba tare da ta waiwayo shi ba. Su Anty Shafa na bacci, kowacce ta ware ƙafa tana sheƙa bacci. Suka ji an ɗaka musu duka a cinya. A firgice suka miƙe suna bin Mom da kallo. Lokacin Mira tana can kicin tana aikin nata na wanke-wanke. Mom na zama gefen gadon ta ce, kuna nan ashe me za a yi muku tsakiyar da ba ruwa. Gwalalo ido suka yi suna gyara zamansu. Anty Jamila ta ce, me kike nufi Mom? Mom ta ce, ina wannan mutumin da kuke bani labari? Anty Shafa ta ce, wa kenan? Kin san mutanen da yawa. Tsaki Mom ta yi ta ce, Dr. Umar. Kallonta suka yi da mamaki har suna haɗa baki wajen furta, me ya faru? Mom cikin damuwa ta ce, ɗazun nan magabatansa suka zo nema masa auren Amira. Ni wallahi yarinyar nan ta cuce ni, ban san wane irin kafi uwarta ta yi mata kafin ta mutu ba. Jin dariyarsu ta yi sama-sama, hakan ya sa ta dube su sosai ta ce, kai, anya a cikin hayyacinku kuke kuwa? Kun san akan wa nake magana? Dariya sosai suka sake ɓarkewa da ita, da ƙyar Anty Shafa ta ce, wallahi ke dai Mom kina da rikicewa. Mom ta ce, idan na rikice saboda wa na yi? Anty Shafa ta ce, wai duk akan Dr. Umar kike wannan damuwar? Mom na duban su da mamaki sosai ta ce, ko ba shi ba ne kuka ce kuna so na school ɗinku? Anty Jamila ce ta amshe zancen da faɗin, wallahi kin ba mu dariya. Sannan wannan abin da ya yi ya zo mana a daidai. Dama muna ta neman solution ɗin da zai sa a daina ganin wanzuwar Amira a gidan nan. Kan Mom ya ƙulle ƙwarai, don haka ta ce, ku fahimtar da ni, ban gane me kuke nufi ba. Anty Shafa ta ce, Dr. Umar dai dan kyau yana da kyau masha Allah, amma fa babu kyan aljihu. Ta ƙarasa maganar tana dariya, Mom ta zaro ido ta ce, kamar ya? Anty Shafa na daidaita dariyarta ta ce, Dr. Umar ba kowa ba ne. Nan ta kwashe komai abin da Sagir ya sanar da su jiya ta faɗa mata, kai har da ƙari a kai. Sosai Mom ta riƙe cikinta saboda dariya. Don tun da Anty Shafa ta fara magana, dariyar ta kuɓuce mata. Nan suka haɗu su ukun suna dariya kafin ta ce, ku ce Allah ya taimake mu. Anty Jamila ta ce, ƙwarai kuwa, domin an yi walƙiya kowa ya gane asalinsa. Mom ta ce, aikin banza, ni na ɗauka yadda kuke labarinsa wani shege ne, ashe saurayi ba kwabo ne. Anty Shafa ta ce, ke dai kya faɗa Mom, banda iya yi da kaifin ƙwaƙwalwa babu komai. Mom ta ce, to za a ci kyau ne? Ai sai yanzu na ji daɗin abin da Dad ya yanke. Anty Jamila ta ce, me ya ce? Mom ta ce, ya sanar musu banda lefe, sadaki kawai idan ta je can ya yi mata. Habawa, tuni suka tuntsure da dariya har da tafawa, faɗi suke, lallai za mu yarda. Lallai za mu yarda ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Nan dai suka ci gaba da shewarsu, haɗi da tattauna yadda bikin zai kasance. Lokacin da Mira ta shigo ɗakin har sun gama kitsa abin da za su yi, don haka tana shiga ta yi turus bakin ƙofa, saboda ganin Mom da ta yi sun baje kan gado. Shigo mana, ta ji Mom ta furta tana ‘yar dariya. Daga ƙirjin Mira ya buga, take ƙirjin Mira ya buga da ƙarfi. Ta san wannan dariyar da take gani kan fuskokinsu ba alkhairi ba ne. Ba yanda ta iya haka ta isa cikin ɗakin, ta wuce toilet don wanka za ta yi. Ta kama handle ɗin ƙofa kenan ta ji Mom ta kira ta, juyawa ta yi a sanyaye don duk a tsorace take da makircinsu. Mom ta ce, zo nan. Matsawa ta yi gabansu kafin ta zauna a ƙasa haɗi da duƙar da kanta. Kallon juna suka yi suka saki dariya ƙasa-ƙasa kafin Mom ta sake cewa, Amira. Amira kanta na duƙe ta ce, na'am.
Mom ta ce, "Saƙo Dad ɗinki ya bani ya ce na faɗa miki." Amira ta girgiza kai ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Mom ta ce, "Ba wani abu ba ne, ɗazun nan aka zo neman aurenki kuma Alhaji ya amince. Dan nan da sati 2 za a ɗaura muku auren." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mira ta furta hankali tashe tana ɗago kanta, hawaye na zirara a kumatunta ta ce, "Don Allah ba da ni ba, ku roƙar min Dad ya fasa aurar da ni, wallahi karatu nake so. Na fi son sa a kan komai." Mom ta daka mata tsawa tare da faɗin, "Dalla rufa mana baki, kina son karatun kika tsaya bin maza case har kotu." Sunkuyar da kai Mira ta yi tana share zafafan hawayen da ke sintiri a kan fuskarta. Mom na ci gaba da faɗin, "Dama Hausawa na cewa shege sai shege, shi ya sa Allah ya haɗa ku gu ɗaya da wannan ɗan iskan Dr. Umar. Ya san abin da kuka shuka shi ya sa ya turo neman aurenki, wa ya sani ma cikinsa ne a jikinki shi ya sa yake so ku rufe zancen kar a gane." Tun da Mom ta ambaci Dr. Umar Mira take murmushi, ba a taɓa mata faɗa cikin maganganun ta tsinci maganar da ta faranta mata rai ba irin ta ambaton Dr. Umar. Kuma wai zai aure ta. Gefen ɗankwalinta ta ja tana share hawayenta yayin da na farin ciki suka ci gaba da wanzuwa a kan kumatunta. Duk ɓaɓatun faɗan da Mom take yi ba ta fahimta ba, hankalinta ya fi karkata ga inda ta ji Dr. Umar da kansa ya turo a nema masa aurenta. Sam ba su fahimci kukan daɗi take ba yanzu, shi ya sa suka ci gaba da zuga Mom suna aibata su. Ita dai Mira kanta ne a ƙasa, ba ta so ta ɗago su fahimci ta ji daɗi. Ta san muddin suka gane ta yi farin ciki da hakan, lallai babu tantama suna iya wargaza zancen auren ya bi iska. Don ta san wannan abin da suke ba don Allah ba ne. Kuma a yadda ta san su Anty Shafa na son sa ta ga ba su damu ba, ta san cewa tabbas saboda korar da aka yi masa ne shi ya sa suka guje shi. Ita kuwa ko a dokar daji suke rayuwa, za ta zauna da shi, za ta
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.